Masu kallon da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin tattalin arziki da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan Abuja, Najeriya. Yau a shirin tattalin arziki za mu duba bayanai da rahotanni da ke fitowa cewa duk da ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi da kuma rarraba tsarin samun wuta zuwa Band A, Band B da makamancinsu, da kuma wutar da ake samowa da ta har yanzu ana ci gaba da fuskantar matsalar wutar lantarki, musamman a baya bayan nan a Najeriya, ciki har da Abuja. Akan haka ta samu gayyato mai sharhi da fashin baki kan harkokin da suka shafi tattalin arziki a Najeriya, wato Muhammad Abacha Umar, wanda tare za mu gabatar da shirin. Malam Muhammad Abacha, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barkan ka, Malam Umar.
To da yake Malam Abacha, kusan 'yan makon da suka gabata an ta fuskantar matsalar ɗaukewar wutar lantarki har a nan Abuja. Kuma idan za a iya tunawa, kamar wata ɗaya baya an sha a shafe kwana 3 cur ba wuta, ko kuma an kawo ba ta wuce minti 2 sai a ɗauki su, bayan kusan awa 5 sai a dawo da ita. To amma Malam Abacha, na ji ana cewa ba yadda za a yi a ce an ƙara kuɗin wuta, bayan ƙarin an zo a rarraba tsarin samun wuta zuwa Band A, Band B zuwa Band Z, amma kuma duk da haka kusan yadda ake a baya har yanzu wannan tsarin ake. Ba ka gani akwai buƙatar a sake wani gyara ta yadda dai in aka yi ƙarin kuɗin wuta ya kamata a samu wuta tsaye a Najeriya?
To, assalamu alaikum Malam Sadiq. Abu dai guda ɗaya ne zuwa biyu. A gaskiya in ka duba gani, wuta ana ɗan samun jinkirin ɗauke wuta. Sannan kuma yadda ka ga aka rarraba shi wutan lantarki, an raba shi ne dalla-dalla sakamakon irin tsare-tsaren da suke yi. Tabbaci kwanakin baya an samu rashin wannan kawo tsayayyen wuta, kuma in baka manta ba ai kaga lokacin da aka samu irin wayannan kwana 3, 4, akwai lokacin da aka yi sati 2 lokacin da Kainji ta samu matsala game da harkan tsaro. Amma ka duba ka gani, mafi yawanci ana samun wutan, amma samun wutan da aka yi in ake samu wannan sakamakon rabe-raben wutan lantarkin da aka yi shi yasa aka samu. Kaga misali yanzu in ka ɗauki mutumin da yake Maitama da wanda yake Wuse 2 da wanda yake Garki, kaga ba lalle ba ne su zama guda ɗaya. Sannan kuma wanda suke village samun su wuta ba zai zama ɗaya ba. Kuma kada ka manta, wanda yake Maitama zai samu wuta 24 hours yana Band A. Kaga shi wannan kuɗin biyan da zai yi wannan wutan lantarki ba shi ba ne wanda yake Band B zai biya shi, wanda yake Garki ko wanda yake Wuse, kuma amfanin su ba ɗaya ba ne. Kuma kar ka manta, da ana tafiya a tsari guda ɗaya ne, da wanda yake ƙauye da wanda yake birni da wanda yake amfani da wuta da wanda ba amfani da wuta, da zarar an kawo wannan wutar, duk kuɗin da za ku biya duk bai ɗaya, kowa zai biya wannan kuɗin. To sai aka ga cewa a'a, to ai akwai wanda suke son biyan kuɗin, akwai wanda suke buƙatan kuɗi, akwai wanda kuma ba sa ma buƙatan wannan wutar lantarki. Sai ya zanto cewa wannan wutar lantarki, kamar wanda baka misali, wanda yake Maitama suna buƙatan wuta kuma suna biyan wannan kuɗin wutar lantarki, sai aka sa su a Band A, suka samu wutar lantarki kuma suke biyan kuɗin da ya kamata su biya. Kaga su kafin a ɗauke musu wuta, ko za a yi gyara ko da awa 1, awa 2, awa 3 ko kwana 2 ne, dole sai an fito an gaya musu cewa lalle za a ɗauke wannan wutar lantarki, sannan kuma za a kawo ta lokaci kaza, sannan za a yi musu bayani cewa ga dalilin da yasa aka za a ɗauke wutar lantarki, ga kuma lokacin da ya kamata za mu gama kuma za mu dawo wutar lantarki. Wanda suke baki, wanda suke samun awa 12, kaga su ma haka, su ma ana suna samun wutar amma awa 12, kuma suna biyan wannan, kuma suna da mitoci. Wanda yake ƙauye, wanda shi talaka iri na, wanda an kawo wutan ba a kawo ba, wannan ba damuwansa ba ne. Sannan kuma shi baya son biyan wannan wutan, kuɗin wutan lantarki, ko baya da wannan mitar, kaga ba za ka iya haɗa shi da wanda yake Wuse ko wanda yake Maitama ba. Dole za su bambanta, kuma dole shi wancan da yake biyan kuɗin wutan lantarki yake da mita, shi zai iya morewa 24 hours, wanda kuma yake da mitan ba iya biyan sosai, shi ma haka. Amma kuma duk wani abu ne tsare-tsare ne, tsare ne wanda ya kamata a ce a Najeriya.
Ya kai lokacin da yanzu a ce ko ina ma an samu wutar, kuma ko ina a yi wutar da mutane cewa wanda yake da bukatan wuta lalle a tabbatar da cewa a gidansa an samu shi mita, ko da ƙauye yake. Wanda kuma bai damu da wuta ba, ba ruwansa, in ya ga dama kare ja wutan kuma kare sa mita. Amma mafi yawancin zargin da ake, cin hanci da rashawa ya shigo wannan harkar dumu-dumu. Kuma kowace a kowane shekara in ka duba gani, gwamnatin tarayya ai tana kashe maɗukan kuɗaɗe domin inganta wannan wutar lantarki dan a samu wutar ta yawaita ko ta ina a same ta. Sannan wanda suke da kamfanoni, wanda suke zama a gida, da wanda suke da ƙananan masana'antu, su ma su samu wuta. Amma ka duba gani, mafi yawanci ana samun akasi. Wannan yawan cin hanci da rashawa yakan daƙile irin wayannan abubuwa, ba a samun irin biyan buƙata. Sannan kamar yadda na gaya maka, akwai wayanda suke son biyan kuɗin wuta, akwai wanda kuma ba sa so, akwai wanda kuma cewa in an kawo wutan ma oho, in ba kawo ma oho. To wayannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo irin wayannan haya-haya da kake ga abin da yake a cikin wutar lantarki.
Malam Abacha Umar, Najeriya ya kamata a ce zuwa yanzu wani batun a kawo ta a ɗauke an kawo ƙarshen shi, domin na san ka sani a baya bayan nan masu mulkin soja a jamhuriyar Nijar sun iya samar da wuta wa birnin Yamai, wanda birnin Yamai ba shi da buƙatar wata wuta daga Najeriya ko a kawo wuta daga Maraɗi ko Agadas ko daga wani wuri. A ƙarƙashin mulkin soja da suka zo shekaru 2 zuwa 3 da ya wuce, suka iya samar da wutar da birnin Yamai yake da buƙata. Amma a nan Abuja, inda jakadun ƙasashen duniya suke, sannan shugabannin ƙasashen duniya sukan kawo ziyara aiki na kwana ɗaya, shugaban Faransa ko shugaban Germany, a ce a waye gari babu wuta ta kai awa 1, awa 2, awa 3, ko kwana 1 ko kwana 2 babu wuta. An yi wani ba abin kunya ba ne a ce har yanzu ana batun wutar lantarki a Najeriya, Malam Abacha?
A gaskiya abin kunya ne, kuma abu ne wanda ci baya ne ga ƙasar Najeriya. Kuma kamar yadda na gaya maka, wannan cin hanci da rashawa shi ma ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo ci baya ga wutar lantarki. Sannan kuma ita gwamnati tana da hanyoyi wanda za ta bi tsare-tsare wanda za ta kafa, kamar da ake kafa tsoron matakan akan tsoro ko ake kafa dokar ta ɓace. Ya kamata ita ma wutar lantarki a ce an kafa irin wani abubuwa. In ka duba gani, ai ita jamhuriyar Nijar ba ta kai ma Najeriya ba, ba ta kai ma wata state guda ɗaya a arewacin Najeriya ba. Amma kuma me yasa su suke samun wuta, isasshen wuta, mu kuma ba ma samu? Me yasa a cikin ƙauyukan sukan samu wuta fiye da mu nan birnin tarayya ba ma samu?
Malam Abacha, kana nufin wasu ƙauyukan Nijar sun fi Abuja samun wuta?
Kuwa, akwai ƙauyuka sosai ma. Akwai ƙauyukan da za ga a cikin a Nijar za a yi wata da watanni Ko ba wuta ba a ɗauke musu ba.
Ba ɗauke wuta.
Amma nan birnin tarayya, hatta inda nake gaya maka baki wannan su ne ta ma akan ɗauke wuta tsawon lokuta.
Ban gane me kake nufi ba. Kana nufin har 'yan bayan su ma na ɗauke musu wuta?
Kwarai ko, su ma na ɗauke musu wuta. To ka gani, amma idan a ce gwamnatin Najeriya ta yi da gaske, kuma kada ka manta wayannan manyan manyan mutane nan mafi yawanci suna da manyan manyan janareta a gidansu, wanda idan aka ɗauke wutan nan, ko an kawo ta ko ba kawo ta, wannan su ba damuwarsu ba ne, sukan tada wannan janareta su yi amfani da shi. Kaga kuma wannan ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan neman ma za su ma ba za su ma damu da wani abubuwa ba. Amma da a ce kowace ita gwamnati ta ɗora matakai sosai, ana bibiyan wayannan 'yan masu aikin wutan lantarki nan, kuma ana tabbatar da cewa duk wani ma'aikacin da ya ƙi wani kuskure, in dai kuskure ta wajen su ne, akan soke shi a kawo wani. An kai la'akari da inda gwamnati tarayya take kashe kuɗaɗe. Kuma musamman nan birnin tarayya Abuja, ya kamata a ce a kowace 24/7 ba a ɗauke wuta, ana samu da ƙauyuka da cikin birnin da anguwanni, ko ina a ce ana samun wuta isasshe. Ka gani, wannan ɗan kai haka, to lalle wani abu ne wanda yake da kyau, wanda kuma abu ne yake da tasiri. Amma saboda abun kunya, abun tozartawa, ya ce Najeriya a ce ko a nan kamar birnin tarayya Abuja a ce ba a samu wutan lantarki, ko da ana samu ana yawan ɗaukewa, kaga wani abu ne abun kunya ga ita gwamnatin Najeriya. Kuma lalle ya kamata gwamnati ta ce tsaya ta ɗauki matakan da ya kamata ta ɗauka, ta bibiye wayannan abubuwa. Idan aka yi haka, ƙila za a samu sauƙi kuma za a dinga samun wutan lantarki.
Rashin wutar lantarkin nan, Malam Abacha, ta yaya take shafar ƙananan sana'o'i da kasuwanci a Najeriya? Don na ji an ce akwai wuraren walda ko wuraren masu aski, kai ka ajiye wayannan ma wayanda ba lallai mutum ya buƙaci su da kullum ba. Akwai asibitocinmu da marasa lafiya suke jinya, waɗansu asibitocin ana da buƙatar wutar saboda magunguna su yi sanyi ko jinin da aka ɗiba ba amfani da shi ba ya zama yana cikin firija cikin sanyi. Akwai matsalar rashin wutan nan, sai ga abubuwa su lalace sun tagayyara. Ta yaya rashin wutan ne ke shafar kasuwancin mutane a ƙasar nan?
A gaskiya yana shafan kasuwanci sosai, hatta ma banda kasuwanci kamar da ka magana, har da ma wannan Kiwon lafiya.
Fannin kiwon lafiya.
Banda kiwon lafiya akwai harkar makarantu. Yawanci zaka ga yara suna so su yi karatu cikin dare, musamman in lokacin exam ko ya kusa, suna ƙoƙari ba wuta.
Eh, ba wuta.
Wani yana so ya yi bincike ya ga ƙoƙarin yadda za a yi ya samo irin bukatunsa, babu wutar lantarki. Za a wata ɗaya, sati 2, sati 3, ta kwana, ko kuma an kawo ta kaga awa ta ɗaya, minti 2 ko 4, 5 an ɗauke wutar lantarki. To ka gani kuma musamman ka duba gani kamar irin ƙananan masu masana'antunmu, hatta irin gidaje ma wanda za ka yayi sami abubuwansa a cikin firiji, an yi kwana ɗaya biyu ba wuta, za ka abubuwa da yawa ya lalace sakamakon irin abubuwan da suke da tsada a kasuwa. Kasuwa abu ka ajiye shi ya kai ka sati ɗaya, in kai ma'aikacin gwamnati ne kai ka ko wata ɗaya, amma rashin wutar sai ka gani an yi amfani da shi ba zai iya kai ka wata ɗaya ba. Sannan kuma ka duba gani wayannan ƙananan masana'antu suna ba da gudunmuwa sosai ga environment, irin wannan muhalli, irin kaman area anguwan talakawa. Musamman za ga irin koma da masu aski ne, idan ana maka aski a nefa 500 ko 500, ka gani ba generator dole za a caje ka 700, 1000, wani gurin har 2000.
In generator ne.
Sannan kuma irin masu ƙananan nika-nika, irin masu jefa kosai, masu irin da alale sauransu, suna amfani inda akwai wuta za a samu sauƙin kuɗin nika, wani abubuwan zai har masu biya wata, misali da masu sai da kankara a cikin azumi, ka zafi yadda ake cikin wahala da sauransu.
Har masu fiye wata masu kuɗi. To, ka gani. Ba wuta.
Idan akwai wutan nan, mutum ba sai ya fita ya je yana shan wahalar neman kankara ba. Kawai dai a gidansa zai kunna firijinsa ya samu kankara kuma ya amfani, har ma ya iya taimakawa makwatansa da sauransa.
Maƙwabtan shi.
Kuma ko da kankara ana sai da ta 500, kaga idan ana samun wutar ila za ta zama 100 ko 150, ta yawa 200, don me? An samu sauƙin wayan abubuwa. Sannan akwai abubuwa kamfanonuka wayanda in akwai wutar lantarki za a samu sauƙin kayayyaki yadda ke hawa-hawa da sauransu. Sannan akwai wutar lantarki, akwai matasanmu wanda za su samu ayyukan yi wanda zai taimaka musu, wanda za su dogara da kansu ko da sana'o'insu ba tare da sun nemi aikin gwamnati ko sun jira gwamnati ta ba su aiki ba. Sannan kuma akwai hanyoyi da yawa wanda zai ƙarfafa tattalin arziki ga ƙasa, hatta jihohin ko ƙaramar hukuma ko ita tarayyar gaba ɗaya za su samu a haɓakar tattalin arziki, kuma za su samu ci gaba, za a samu abubuwa da yawa wanda zai kawo na ci gaban ƙasa. Amma lallai rashin wutar lantarkin nan yana kawo koma baya, yana kawo abubuwa da yawa wanda za ta dagule a ƙasa, kuma yana kawo rashin abubuwan yi sosai. Kaga idan aka tashi aka tsaya aka nuna kishi, musamman ina gwamnoninmu, ba wani gwamna arewacin Najeriya wanda zaka ga ya ba da muhimmanci sosai, ya ba da wannan hankali, ya mai da hankalinsa zuwa lalle ya tabbatar da cewa wannan jiha ta samu wutar lantarki domin a samu. Sai dai yawanci
Kamar irin su sola kenan inda ake samu ta hasken rana.
ko da ba sola ba.
Jihohi irin su Maiduguri, dan an ce Katsina lokacin tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya kai kusan kaso 90 cikin 100 kafin a kammala.
Yawwa.
Aka ta tunanin shugaban Muhammadu Buhari da yake nan jihar da zai kammala, abin bai kammalu ba. Kamar misali jihohi irin da suke da rana irin su Jigawa, su Maiduguri da Borno da Kano, inda a ce gwamnatocin jihohi za su yi haɗaka tsakanin su a samar da irin panel panel da ƙasashe da Germany suke yi, za a ga panel yana kallon sama ya kusan girman ƙananan hukumomi 10, gashi na an shimfiɗa shi, ba ruwan jihohi da matsalar wutar lantarki. Kamar misali in jihohin arewa suka yi haka, shi ma zai taimaka kenan.
Eh, kuma a misali kuma in ka duba gani wannan abubuwan da ka faɗa duk eh haka ne. Kuma bayan wannan ita solar ai akwai wannan wata wanda take aiki da rana, kaga tana ta juyawa kamar fanka mai amfani da iska.
Eh, mai amfani da iska kenan, eh. Eh.
Kaga wannan duk hanyoyi ne wanda za su kawo ci gaba. Misali ka duba gani jihar Borno, lokacin da tsohon daraktan NNPC ai ya kawo wata hanyar gas wanda za ta ba da wutar lantarki ga faɗin jihohi, hatta ma ya ci har jihar Yobe za ta iya ta samu wutar lantarki nan.
Eh.
To me yasa gwamnati ba sa mai da hankali game da irin wani abubuwa? Duk yadda za ka kawo sola da wani abubuwa ba za ta kai ƙarfi da amfani daga jama'a kamar wutar lantarki ba. Me yasa ba za a mai da hankali a bawa muhimmanci game da wutar lantarki, a inganta wannan transformer, a sake karo kayan aiki masu inganci, a zo a je birane da ƙauyuka a samu su a faya wannan folwaya da wayoyi masu inganci wanda za su ɗauki shekara da shekaru ana yi, a tabbatar da cewa kowanne gida duk wanda aka ja masa a sa masa mita, a tabbatar wuta yana shiga. Amma mafi yawanci inda matsalar take, wutan gashi ana samu, gwamnati tarayya tana ba da tallafi, ana kawo wutan, an kawo ta za a mika su a Kasuwa a hannun 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa kuma har tsoro suke su kwashi wutan gaba ɗaya. Domin me? Akwai wani guraren da kamar da gaya maka suna biyan wutan lantarki, akwai wani guraren da ba sa biya. Sannan kuma mafi yawanci ana zargin su da cewa saboda su talakawa da sauran mutane, mutan gari da ba sa son biya, sukan ba wa kamfanoni, domin me? Kamfanonin sun fi biya. Amma idan aka inganta wannan wutan lantarki, aka ɗauki matakan da ya kamata, aka tabbatar da cewa lalle za a tashi a tsaya a to lalle ina tabbatar maka cewa Najeriya za ta samu wuta tsaye, kuma duk inda zaka je zaka ga wuta ba tare da ana yawan ɗauke ta ana kawo ta ba.
To malalla masu kallon mu, saboda lokaci nan zama a tsaya a cikin shirin tattalin arziki na wannan rana da muka duba matsalolin wutar lantarki a Najeriya duk da ƙarin kuɗin wuta da aka yi a baya-bayan nan. Kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Muhammad Abacha Umar, mai sharhi da nazari kan harkokin tattalin arziki da kasuwanci a ƙasar nan. Malam Abacha, muna godiya da kasancewa tare da mu.
Malam na ni ma ina godiya, Malam Sadiq.
To madalla, yanzu a madadin bakon namu da PMB TV da ke ɗaukar ɗauniyar kawo muku shirin, sai da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, yake muku fatan alkhairi, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu.